Baba Reverend, ka kara bani addu'a this time around. To, muna cikin addu'a. Yes, so zan je straight to the point domin wannan serious matter ne. Roko na farko wanda zan yi, ‘yan matanmu wanda suna sa Brazilian hairstyle na 250,000 naira, amma iyayensu suna zama gidan haya a kauye, na roke ka bari ka ba su sense. Roko na biyu, ‘yan mata wanda suna rike iPhone X Pro 11, amma ba su da ko plot a unguwa, na roke ka bari ka sa su ji tunani ko foundation su fara this year. Roko na biyu, matayenmu wanda suna dashe da kudin miya wanda mazajensu suna basu. Allah na roke ka bari ka sa in sun kwashe dashe ɗin su tuna da mazajensu, ko da kifi tura ne su ma masu dan samu su quarantine da shi. Sannan roko na karshe, yan matanmu wanda sai sun yi flexing sun gaji su zo mana da prayer request a church suna ta damun mu. Allah na roke ka bari ka settle matter nasu once and for all, ko fastocinmu ma za su huta. Thank you.